Wasu 'yan Najeriya suna yawan kukan cewa kamar watakila cire tallafin mai da jam'iyyar APC ta yi bayan zaben 2023, wasu suna zargin cewa kamar shine ya tsundama mafi yawan 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa. Mecece matsayinka game da tallafin man fetur ɗin idan kai nasara a zaben 2027?
Ni ban yi musu ga wannan cire tallafi ba, amma ina kuɗin suka, ina suke?
To, wataƙila in kai nasara za ka mayar?
Zan mayar. Kuma duk wani wanda
Wannan lokaci na 2027, wato shekarar 2027. Saboda haka yau an kaddamar da yaƙin neman zaɓe. Wannan ita ce ta ba mu dama kuma babbar gabar da ya kamata mu tattauna tare da shi, saboda mu san manufofinsa, mu san daga ina ya ɗauko mu kuma ina yake son ya kai mu, wanda zaɓi ya rage wurin wanda ya kalli wannan tattaunawa, saboda me muna buƙatar kowa ya fahimci abin da ke faruwa da ɓangaren da ya fito. Kamar yadda nace, sunana Usman Kabara, kuma ina tare da abokin aiki da zan so kafin in yi nisa ya faɗi sunansa.
Abdullahi Garba Jani daga DW Hausa.
To, mu kuma baya ga shafi na Usman Kabara, akwai kafar mu ta PAP Hausa, wanda Political Advantage Platform ne, wanda muna da Hausa, muna da Turanci. A yanzu haka kuna kallon mu a cikin wannan ɓangare a kai tsaye da muke yanzu haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Your Excellency.
Kabara, barka da zuwa, barka da yamma.
Barka da warhaka, ranka daɗe. Ya fafatawa?
To, kace yau aka fara ko kuma aka bude yaƙin neman zaɓe ko?
Eh, na a hukumance.
Eh, to, a hukumance. To, masha Allah, za a fara jinmu ko kuma sauraron mu daga yau ko?
Insha Allah.
Daga yanzu.
Eh, sannan na son yi amfani da wannan dama in gode maka da tun shekarar 2019 nake son yi wannan tattaunawar da kai, wanda ko a Washington Allah bai nufa ba, to yau Allah ya kaddara za mu tattauna. Da farko, kafin mu je a ga cikin tambayoyin da muke da su, wace shimfiɗa za ka yi mana game da maganar cewa yaƙin neman zaɓen da ake maganar cewa an kaddamar da shi a hukumance, menene ya kamata mutane su gane da farko?
Abin da ya kamata, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kamata mutane su fahimta shine bin doka da kuma bin ka'ida wanda hukumar zaɓe ta shimfiɗa, tunda ita take da iko kuma ita take da hurumi na zana harkan zaɓuɓɓuka. Don haka ta ce daga yau jam'iyyu suna da yanci, suna da iko su fara neman zaɓe, a zaɓe su.
Amma Your Excellency, tun da yau a hukumance ita hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana cewa a yi wato a ci gaba da yaƙin neman zaɓe din, mutanen Najeriya sun san ka ba tun yau ba, ba tun jiya ba, ba tun shekaran jiya ba. Menene cikin daren nan, matsayin ka na ɗan takarar jam'iyyar adawa ta ADC, menene zaka gaya ma 'yan Najeriya wanda watakila zai ɗauki hankalinsu su zaɓe ka a zaɓen 2027?
Akwai abubuwa da yawa. Kusan in ce in ma za mu zauna mu dubi abubuwan da suke damun 'yan Najeriya, kusan in ce za mu zauna daren nan gaba ɗaya, mu zauna muna wannan muhawara da sauransu. Amma a nawa gani, da farko babban muhimmin abu shine mai da zaman lafiya. Ma'ana, ya za mu yi da tsaro domin a samu zaman lafiya.
Da kai maganar tsaron, ai da ba akwai wannan gabar. Abin da muke kamata mu fara sani shine abin da ya fita damun talaka a Najeriya shine tattalin arziki. Kusan kowa na kukan cewa yana ji a jikinsa. To, ta ina za mu faru?
Rashin zaman lafiyan shi ke kawo talauci kuma a wani ɓangare, ba wani ɓangare.
Haɗa mana suna. Eh, ta ya za a
Tunda to, ɗauki misali yanzu manoman duka sun guje sun bar wuraren nomansu. To kaga ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Don haka ba za ka yi maganan tattalin arzikin ƙasa baka taɓa a harkan sana'o'i na jama'a ba. Tare suke tafiya, ba za ka raba su ba.
Haka ga kuma zaman lafiyan. To, shi in muka kalla za mu ce to a ɗaya daga cikin abubuwan da talakawa suke kuka da shi akan tattalin arziki, zaka ji ko da mutum ba shi da alaka da dala sai ya ce maka ta yi kaza. Ya zaka yi da darajar naira? Ya zaka ka farfaɗo da ita? Dan dole sai an taɓa wannan.
Ai ba wani sabon abu ba ne, mun yi shi lokacin da tsakanin 1999 zuwa 2007. Mun tabbatar da in maganan darajar naira ne, mun dawo da darajar naira kuma bisa da kuma tsakaninta da dala, yadda ya zamanto tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, Har ma muka zama mu ne muka fi arziki duka Afirka. Amma yau ba haka ba, mun zama namba 4. South Africa tana gaba, Egypt na biye da ita, Morocco ma ta zo ta wuce mu, ne na huɗu, domin yadda aka yi watsi da inganta tattalin arzikin ƙasar Najeriya, musamman rashin zaman lafiya, talauci da rashin aiki da sauransu.
Amma Your Excellency, kan batun wannan tattalin arzikin da ake magana, wasu 'yan Najeriya suna magana cewa kamar idan aka zo ana magana tattalin arzikin, sai ɓangaren gwamnati sai su ce kamar ya inganta. Idan misali aka je rumfar zaɓe, 'yan Najeriya suka zaɓe ka, wani su dabaru kake ganin zaka iya amfani da shi domin watakila shi tattalin arzikin ya je ga al'ummomi, musamman talakawa da ke can ƙasa?
Babban abu a nan shine ba rashin arzikin ba ne, a'a, satan arzikin da ake. Ka ɗauki misali yanzu, abinda gwamnati ta faɗa yau, abinda ta tara, amma har yanzu ina triliyon 30?
Amma ana magana cewa an ba gwamnoni haka kuɗaɗe da dama.
A bayan an ba gwamnonin ai, amma kuma ina
Idan muka kalli maganar yadda ka faɗa, duk duniya ta san cewa kuɗaɗe suna zirarewa, amma akwai da yawa waɗanda a baya ake kukan cewa gwamnatocin baya su ma sun yi irin wannan, su wannan suka zo sai su kare kansu da cewa ku da kuka wuce a baya ku ba kun. Akwai abin da ya kamata mu gane wanda kila mu ba mu gane ba?
Eh to, akwai rashin gaskiya da kuma adalci wajen masu mulki, ba shakka wannan. Kuma tilas sai mun yi wannan maganin.
Kana da wasu 'yan dabarun da kake tunanin za a bi?
Ai da mun yi. Duk wani wanda ya sata mun sa ya mayar.
In muka kalli, Your Excellency, in muka kalli kwana ɗarinka na farko, ka ɗauka yau gashi nan an rantsar da kai a matsayin shugaban ƙasa, kwana ɗarinka na farko, maganar tsaro da ka fara magana da ita tana ɗaya daga cikin abin da ke ci ma mutanen mu tuwo a ƙwarya. A cikin kwana 100, me za ka tabbatar ka daƙile maganar tsaro, musamman a arewacin Najeriya da duka?
Musamman a arewacin Najeriya, na ɗaya, tilas ka ƙara yawan jami'an tsaro, ka ba su kayan aiki.
Za ka yi sandan jiha ne?
Kwarai da gaske, cikin wata 3 za ka iya yi.
Kana kai me
Ai mun taɓa yi. A lokacin ma da Boko Haram ya fara, ai daga Yobe ya fara. Shugaban ƙasa ya kira ni, ya ce, "Vice President, ga wannan abu, tarzoman ya tashi, ya zamu?" Na ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To me zamu?" Na ce, "Kira shugabannin sojoji gaba ɗaya su zo nan ofishinka." Na ce, "Ka ce musu ko su je su kwantar da tarzoman nan ko kuma su ajiye aikin su su tafi."
Sun zo din?
Su wa shugaban ƙasa ya kira su.
To me yasa yanzu ba a kira a tunaninka?
Rashin shugabanci.
Amma Your Excellency, kamar Masu azancin magana na cewa kamar ba cinya ba kafar baya.
Rashin shugabanci.
Ba da jimawa ba, yau ɗin nan ma ake magana, Laraban nan, tsaffin sojoji sun zo sun yi zanga-zanga, suna magana haƙoƙinsu. Can kwanakin bayan ma tsaffin 'yan sanda su ma da suka ritaya, su ma sun zo sun yi zanga-zanga akan wannan.
Don gaskiya ne, ba a ba su hakkinsu, ba a biya su kuɗaɗensu.
In ka samu dama za ka yi
Kuma sun yi retire, of course. Ai ba wai ba kuɗin bane, akwai kuɗin, amma sacewa ake yi. Sai mu biya su hakkinsu.
Yanzu ka yi wata magana da kake maganan cewa rashin tsaro yana da alaƙa da maganar tattalin arziki, za kuma dole mu jingina shi da maganar ilimi. A mafi yawancin yaran Najeriya da ba sa zuwa makaranta suna arewacin Najeriya. Wani tanadi ne kake ganin cewa, don duk gwamnatoci yawanci da aka yi a baya za su gaya maka cewa in ilimi ya zo za a yi kaza, amma yau in ina son yaro na yi primary ko ya secondary school me kyau, sai na kai shi ta kuɗi. Me za ka yi mu ga tsari kamar yadda muke gani a ƙasashen duniya, inda muke zaune muna ganin abubuwa daga primary har yaro gama secondary school kyauta? Me za ka yi a kai don a tabbatar cewa wannan matsalar da take ci mana tuwo a ƙwarya ta tafi, ta ilimin 'ya'yanmu da suke kan titi, kuma za ka haɗa shi da tsangaya?
Ka taba jin UBE?
Universal Basic Education.
Yes, mu muka kafa ta.
Okay. Lokacin Obasanjo?
Yes, mu muka kafa ta. Muka ce kuma tilas ne, wajibi ne kowane yaro daga primary har secondary school a karantar da shi kyauta. Baya ga haka, sai muka azawa masu hali haraji, education tax.
Masu kuɗi kenan.
Maye masu hali muka aza musu haraji domin mu tabbatar da mun ba jihohi kuɗaɗen nan su aiwata abubuwan da muka faɗa a cikin dokan nan. Kowane wata Ana ba su.
Kuma ya yi aiki.
To, gashi nan waɗansu su yi aikin, wasu ba za su yi aikin ba, su sace kuɗaɗen.
Magana cin hanci da rashawa a Najeriya.
Kuma Musamman ma jihohin Arewa. Na ɗauki musamman abin nan, harkokin jihohin Arewa, na kafa ma kwamiti a lokacin Marigayi Adamu Baikie. Na ce ka bani yadda jihohin Arewa za su bunƙasa harkan ilmi su kama jihohin kudu.
Kudu, eh.
A Arewa House ya zauna ya yi aiki da kome da kome. Kuma na rabawa gwamnonin jihohin Arewa a Kaduna, ga wannan yadda za ku yi ku tabbatar da jihohin Arewa sun abin nan sun ci gaba a harkokin ilimi. Muka ba su hanyar da za su yi, muka ba su kuɗaɗen, ba su yi ba. Ga yadda muke yau.
Idan ka samu dama, bisa wannan maganar da kai, in ka samu dama, wani matakai za ka ɗauka don ba a maimaita ba?
Wallahi sai na ɗauki Sai na ɗauki matakai yadda zan tabbatar da kuɗaɗen da aka aika musu ɗin nan kuma sun tabbatar da an samu makarantu, kuma yara kowa da kowa ya shiga makaranta.
A kafin je ta gaba, kila aboki na da ɗan tambaya, akwai magana gaba.
Excellency, Batun, bari mu koma kan batun siyasa, tunda duk magana nan da ake ana magana ne ta a samu dama din. Ta yadda za a yi a samu dama din ta shine an tsaya zaɓe. In za a tsaya zaɓe kuma sai da jam'iyya. Kana cikin jam'iyyar ADC, kai ne ma ɗan takararta a halin yanzu, amma akwai wani ƙawance da ya fito mai wajen jam'iyyu kusan shida, kuma jam'iyyar ADC tana ciki. Ka san da wannan ƙawance da ake nema a yi?
Eh, muna magana.
Amma wataƙila Kana shawara za ka shiga?
Na sani, muna magana. Amma ba mu kai jam'iyyu guda shida ba.
Guda
Ina ji guda uku ne ko huɗu.
Ya, amma ADC za ta shiga wannan ƙawancen?
A ƙwarai da gaske, da ba mu ne muka fara ma harkan kawance ba.
Kusan kowace jam'iyya daga ciki tana da ɗan takararta na shugaban ƙasa. Watakila idan aka zo aka zanna, aka sulhunta, aka sasanta, idan watakila aka ce kila ba kai ba ne ba wani ne, za ka mara mashi ba a te dan a kada APC?
Mu je wurin mana tukun, mu isa wannan gaban.
Sai an je.
Mu isa wannan gaban.
Idan to bari mu shiga harkar maganar abin da yasa nake mai da hankali sosai wurin abin da ya shafi talaka a Najeriya akan wannan tattaunawar shine kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan muka kalli a baya, muna yara, duk da yake shekarun mu ba su da yawa, amma mun gano cewa akwai maganar tsarin matakin lafiya matakin farko. Yana ɗaya daga cikin abin da ke damun mu a arewacin Najeriya. Ya His Excellency Atiku Abubakar zai magance maganar primary health care a matakin farko nan da ake magana, inda komin talauci na, daga gona, daga kwari, daga tudu, in na fito zan tsaya a kusa da gidanmu in samu harkar lafiya?
Abin da ya kamata ka gane, ita gwamnatin tarayya tana da matsaya. Gwamnatin jiha tana da huruminta. Ƙananan hukumomi suna da hurumin. Tilas ka yi aiki da waɗannan. Tilas ka yi aiki da gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi domin a samu inganta wannan.
Akwai dabara da ake yi?
Eh, ƙwarai da gaske. Dabaran shine ka tabbatar da, mu ɗauki misali harkan zaman lafiya ko kuma harkan ilmi, ka tabbatar da kowane wata za ka zauna da gwamnoni ɗin nan domin a tabbatar da an samu ci gaba a kowane fuska ko kuma kowane ɓangare. In ta zaman lafiya ne, in ta ilmi ne, ga inda muke so a kai, an kai wurin ko ba a kai ba.
Idan muka ɗan kalli wani ɓangare daban, kwarewa, ba Bahaushe yana cewa ita ce babbar jagora a rayuwa. Akwai mukamai da yawa da ka riƙe a ƙasar nan, ciki har da babban mukamin mataimakin shugaban ƙasa, kuma yanzu kana neman shugaban ƙasa. Idan ni akan titi nake tafiya aka tare ni aka ce ka zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, idan na zan yi tambaya zan ce, wace ƙwarewa za ka tabbatar min cewa ka fi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda zai sa lalle mu zaɓe ka ya fi wannan?
To, na da dai ban taɓa yin shugaban ƙasa ba, amma na taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, kuma an ga rawan ganin da na yi.
Ana kallon lokacin da kake mataimakin shugaban ƙasa kana cikin manyan mutane a Najeriya wanda suke faɗa a ji.
Na ɗaya dai A matsayina mataimaki ni na tabbatar da ci gaba ta fuskan ilmi na economy Duka ni ne a gaba, kuma an ga ci gaban da aka samu.
Ina ƙwarewa Tattalin arziki. Kana kasuwanci bayan siyasa, ƙwarewarka ta kasuwanci, Za ta iya shafar mulkinka ya zama mun samu ci gaba da shi?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai abin da ya faru satin da ya wuce. Shugabannin ko kuma waɗanda suka shugabanci abin nan, hukumar abin nan da ake cewa NNPC, ma'aikatan mai ko?
Man fetur, matata man fetur.
Shugabanninsu guda biyar suka kira ni, muka zauna, suka ce ba mu yarda da kai lokacin da kake cewa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi ba, amma yanzu mun yarda da kai, mu ne muka yi kuskure, ba kai ba.
Sun gane laifinsu kenan.
Sun gane laifinsu.
Ka tuna mun wani abu.
Sai ka samu ikon ko kuma ka sami matsayin kafin waɗansu abubuwa ka tabbatar da an yi su.
Akwai abin da kake mutane sun san koma mu ma a jaridance muna gani. Kana yawan magana a baya, ban san har yanzu ko yaya matsayinka take a kai ba, maganar restructuring na Najeriya, irin wannan sake fasalin ƙasa ɗin nan. Me ya kamata mu 'yan ƙasa mu fahimta game da wannan maganar sake fasalin ƙasa? Wane tasiri zai iya mana?
Eh to, tasiri shine zai rage ƙarfin gwamnatin tarayya, ya zamanto jihohi su suka fi ƙarfi inda suke, su suka fi kuma samun kuɗi inda suke.
Your Excellency, ba da jima wannan ba akwai wani labari da ya fita kamar kana magana cewa a 2007 akwai wani ɗan takara da watakila ya so ku yi tikitin Muslim Muslim, wato musulmi da musulmi, amma ka kiya. Jam'iyyar APC ta gwada wannan tikitin a 2023, ta yi nasara. Wasu 'yan Najeriya suna cewa ina ma a ce watakila Atiku Abubakar zai gwada irin wannan tikitin na musulmi da musulmi a 2027. Za ka ɗauki wannan shawarar ta wasu 'yan Najeriya?
To ina ta kai mu? Muslim Muslim ticket ina ta kai mu?
Ya, amma dai sun ci zaɓe da shi.
Baya ta mai da mu. Baya ta mai da mu.
Ina da
Amma dai an ci zaɓe da shi a
Ba zaɓe aka ce ba, an yi sace zaɓe dai za ka ce.
Ina da ɗorin tambaya. Ɗorin tambayar a nan shine, yawanci mukan kalli ta bature scenario, mu kalli yanayi. Idan ya zama cewa 'yan Najeriya da ƙungiyoyi da jam'iyyu sun ittifaƙin cewa musamman 'yan ƙasa, kai gaskiya mu fa muna son Muslim Muslim ticket ɗin nan, kuma muna son Alhaji Atiku Abubakar ya Muslim Muslim ticket, za ka yi Muslim Muslim ticket ka ce to shi kenan tun da ya zama larura, ko za ka haƙura?
To ta yaya za ka samu wannan ra'ayi? Zaɓe za a yi ko ta yaya? Ko kuma busan kafa za ka yi ko kuma surutu, ta yaya za ka yi?
Ko yayi ba za ka yi ba kenan.
Ha, ni da ya cire.
Amma in muka kalla
Zaman lafiya da haɗin kai nake so.
Eh, yau wato dama zan ce to yawanci mutane suna magana Muslim Muslim ticket, kan yi babban dalili guda ɗaya da kila za ka iya ga 'yan Najeriya da yasa baka so kai?
Ra'ayi ne, ra'ayi.
Idan muka kalli yanayin zaɓe a ƙasa, wasu za ka ga da yawa da mu mutanen gari da wanda suke da ilimin abin da wanda ba su da ilimin abin, za ka ji sun yi magana, to ai ko da gwamnatin jam'iyyar adawa kamar ta su shi Alhaji Atiku Abubakar tana da magoya baya da sauransu, to waɗanda ba suke sama murɗa zaɓe tashin hankali ne wai ba a ku a za su murɗe domin mai kuci zaɓen tashin hankali.
Ba wani ba wani tashin hankali.
ana tsoron
Me yana su sun murna na Osun? Na je Osun ai.
Wani misali ba
Mutane suka fito zuntu ko ta ina, kuma suka tsaya suka yi zaɓe, kuma suka kare ƙuri'unsu.
Kana nufin kana son a yi haka kai ba?
Haka nake so, haka ya kamata ai a yi.
To amma ya mutanen Osun ba su zaɓi jam'iyyar ADC ba?
Eh, domin sabuwar jam'iyya ce.
To kenan sabuwar jam'iyya da ta ci zaɓe a can ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ne ko me ya ba ku?
A mu tun da dai an kada jam'iyyar APC, ita ta kawo mana duk bala'in da muke da shi a ƙasar nan, ba wani damuwa.
Your Excellency, wasu 'yan Najeriya suna yawan kukan cewa kamar watakila cire tallafin mai da jam'iyyar APC ta yi a bayan zaɓen 2023, wasu suna zargin cewa kamar shine ya tsundama mafi yawan 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa. Mecece matsayinka game da tallafin man fetur ɗin idan kai nasara a zaɓen 2027?
Ni ban yi musu ga wannan cire tallafi ba, amma ina kuɗin suka, ina suke?
Gashi kwanan miliyan 15 a 30.
Ai da ya kamata a ce Ai kuɗaɗen da aka samu an yi maganin talauci, an yi maganin rashin zuwa makaranta da sauransu, amma ina kuɗaɗen? Ai sace su ake yi.
To wataƙila in kai nasara za ka mayar?
Zan mayar.
Shi tallafin.
Kuma duk wani wanda ya sace kuɗi zai mayar.
Idan ka dawo da tallafi na man fetur misali,
Ai dama an riga
misa za ka dawo da shi ne saboda mutane su samu sauƙi, ko kuma a ce ai ƙasar wai za ta rasa riba, ba haka suke cewa ba?
A'a, ai babban abu shine an cire tallafi. Ina an cire ko to ina kuɗaɗen suke?
Sama ko ƙasa?
Ba mu san inda suke ba.
An yi taron
Da an yi amfani da kuɗaɗen don samun ci gaba, harkan tsaro, harkan makaranta, rashin aikin yi da matasa, to sai mu ce eh.
To kai ka taɓa tunanin inda ka cire tallafi za ka iya cire tallafin kuma kai aikin nan da su?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan muka kalli maganar an yi taro kwanan nan, kwamitin zaman lafiya na ƙasa, ana maganar ba a ganka a wurin ba, ba a ga wakilinka ba. Akwai wata hikima ne akan haka?
A ni ban san da wannan taron.
Eh, kwamitin zaman lafiya na ƙasa da aka sun ce sun yi.
A ina?
Eh, so ai kaga yanzu misali idan tunda ka ce baka san da shi ba, kaga ai abin da za mu kalla shine zaman lafiya na ƙasa gaba ɗaya. Kai ya kake kallon shi? Kila da wanda suke cewa baka je taron kwamitin zaman lafiya ba sai su ji a bakin ka yanzu, kai ya kake kallon a ƙasa?
To ai zaman lafiya Zaman lafiya na bukatan kowa da kowa, na bukatan ƙananan hukumomi, na bukatan jihohi, na bukatan gwamnatin tarayya, na bukatan sarakuna, na bukatan shugabannin addini da sauransu. Ko ba wanda aka yi a International Conference Center ne?
Shine wanda
Ni ba gayyace ne ba, ba wani wanda ya gayyace ni.
So kaga laifi ya koma wanda suka gayyata.
Kwarai da gaske.
Idan muka je wata tambaya mai muhimmanci ita ma, ƙasar nan tana da ƙabilu daban-daban, tana da arziki a kowane ɓangare na ƙasa daban-daban. Ta yaya gwamnatinka idan ta samu dama za ta tatso mana wannan tattalin arzikin daga ko ina? Ni ɗan Kano in yi tunanin arzikin Legas nawa ne, ɗan Legas ya yi tunanin arzikin Kano nashi ne. Akwai hikimar da ya kamata a yi?
Eh, shine babban hikima, shine adalci da kuma gaskiya. Babu kaman shine kawai zai kawo mana kowa zai samu hakkin shi, za a samu ci gaba, kuma za a samu zaman lafiya.
Kana ta takara shekara da shekaru, me yasa gwiwarka ba ta sanyi ba?
A don me zai sanyi? Ina da yaya da jikoki, ba yinda zani.
Amma mai girma Wazirin Adamawa, wasu daga cikin matasan Najeriya suna ganin cewa kamar ire-iren ka haka, watakila a wannan takara ko kuma a neman shugabanci, ku ne kuka zo kuka tattare ma matasa dama. Me za ka ce
Ni ban tattare wa kowa ba. Me yasa kuka je kuka zaɓi Tinubu, shekarun shi 90 da wani abu, kuma bai da lafiya?
Ina ba a nuna mutum ɗaya ba, an ce ire-iren ku ne.
A to me yasa sauran kuka je kuka zaɓe su?
Akwai maganar irin jam'iyyu da zaka ji ana cewa jam'iyyar matasa ce wannan, ta yaya bisa wannan magana ta kake ɗorawa matasa, eh.
Musamman zan faɗa maka gaskiya, musamman kaga na yi PDP, na yi APC, yanzu na ADC ko. To ba jam'iyyar da take ba matasa da mata goyon baya kamar ADC.
Ta yaya zaka ɗora in ka samu dama?
Zan tabbatar da tsarin da muke da shi yanzu mun ci gaba da shi, kuma mun tabbatar da an samu ci gaba.
Sannan akwai wani abu ɗaya da nake son mu je kafin, saboda mun tsare ka baka ko dina batun da ka ce aikin ƙasa ne. Wannan magana ta siyasa ta Najeriya da maganar gwamnonin nan da ake an yawo kuɗaɗe, ana maganar cewa gashi ma har wasu duk da yawansu ko majority suna tare da wannan gwamnatin misali. Kai ma idan ka samu mulkin Najeriya, ba ka tunanin cewa kila irin waɗannan kuɗaɗen zaka iya tura musu su yi aikin da ya kamata, ko kai ya ne tunanin ka akai zaka ba su irin wannan kuɗaɗen?
Ni Zan ba su kuɗaɗen, amma kuma zan tabbatar da sun yi aikin da ya kamata yi gaskiya. Kuma ba zan ce ba zan tilasta a gwamnoni su dawo jam'iyya na ba, babu.
Amma
Ba demokradiyya ba ne.
Idan muka kalli yadda za ga yanzu gwamnoni sama da 30 kusan mu ce duk sun tafi sun koma APC, ba ka ganin cewa wannan kamar wani abu ne da kila za a iya yin taron dangi a ce bari a samu ku ne manyan 'yan jam'iyyar adawa a samu a murƙushe ku sa kila suka koma? Wani matakai ko kuma wace hikimomi ku a jam'iyya kuke bi don ganin cewa ba a murƙushe ku ba a wannan lokacin, ko kuma me ya kamata 'yan Najeriya su gane?
Ai yana hannun jama'a ne.
Me ya kamata su gane?
Jama'a su ya kamata su gane wannan mayar da kowa da kowa a ƙarshen za mu tashi da jam'iyya guda ne, kuma ba alheri ba ne ga ƙasa kamar Najeriya wanda take da yawan kabilu da yawan abin bambancin addini da sauransu. Ba abu ne.
Ana maganar yanda duka mun sani ma ba magana ba, Kana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a Najeriya wanda in an faɗi mutane kamar 10, to sunanka sai ya zo ciki. Idan ka samu dama, wace dama za ka ba wa matasa su dama saboda ni a cikin mulkin ya zama cewa kila su dinga sa ran cewa bayan His Excellency Atiku Abubakar ya gama mulki, kila ma wani ɗan shekara 40 ko 50 ne zai zo ya zama shugaban ƙasa? Kana wani tunanin koko wani abokinka ne zai sake zuwa?
Me zai hana?
Yaya za ka yi? Saboda ai da yawansu za su ce haka, amma kana da wata hikima da za ka yi?
Ai na nuna. Ina vice president ma na kawo matasa daban-daban, an ba su mukamai da sauransu, su ne suka zamanto gwamnoni, suka zamanto ministoci da sauransu.
Misali. Kai baka tsoron butulcewa? Ana magana akwai gwamnoni kuma da ake ba su irin wannan damar da shugabanni, sai ga bayan ya samu sai su maka?
Ta yaya za ka yi ba yi maka butulci a siyasa ba?
In aka yi maka, ya za ka yi?
Ya kuma za ka yi?
Wani mataki kake?
Wani ya za ka yi to?
To na ga ai wasu an yi za su yi ta bambami, kai ba za ka yi ba?
Sabili da me?
Amma Your Excellency, kamar yadda ka magana ɗin nan a 2000, wato a 1999 ɗin nan da 2003 da kai mataimakin shugaban Najeriya, ban sani ba ko ka sani, amma wasu daga cikin 'yan Najeriya suna zargin cewa kamar lokacin da aka dawo demokuraɗiyyar nan a 1999, kusan wani matsalolin da ake fuskanta a Najeriya, wasu na zargin cewa kamar ku ne ma ummul abaisun waɗannan matsalolin.
Amma wannan tatsuniya ne.
Amma me zaka ce ga masu wannan zargin?
Tatsuniya ne kai Don Allah ba fa tun da aka dawo da mulkin kai aka ba abin nan a faran hula, ba a taɓa yin gwamnati wanda ta yi aiki kuma ta yi gaskiya, ta nuna adalci kamar gwamnatin mu ba.
Idan
Shi yasa har yanzu ba a samu gwamnatin da ta kai abin da muka yi ba.
Akwai waɗanda suka dinga
Irin waɗannan zaɓe-zaɓe wanda ba su da abin.
Akwai lokutan da a Najeriya a baya an zargi cewa jam'iyyar PDP ta dama ƙasa, wane ne wane ne, har zuwa yanzu. Ka auna mun ila tunda yanzu baka PDP, baka APC, kana ADC, ka auna mun 1 zuwa 10 mulkin APC da PDP da zai sa duk mu manta da su da ADC.
A kai ma ka san mulkin PDP ta.
So in kuma za mu dawo kan ADC mu manta da PDP, me za mu?
Eh to, ADC kamar sabuwar jam'iyya take. Yes.
Yanzu misali in ka kalli yanayin yadda abin ke tafiya yanzu, shin za mu iya cewa akwai mafita a Najeriya? Saboda da yawa sun rasa fata gaskiya.
Akwai mana, akwai mafita. Ga matasa suna tashi, akwai mafita ƙwarai da gaske.
Zan iya bugun ƙirji in ce za ka iya zama mafita a Najeriya?
Me zai hana?
Hujja guda ɗaya sa.
Na yi an gani.
Amma yanzu misali, Your Excellency, Idan aka buga siyasar nan aka zo, dama dai mutum ɗaya ne zai yi nasara ɗin nan.
Na yi rawan gani kuma an gani.
Idan Allah ya sanya kai ne kai nasara, dama watakila haka kake fata. Idan kuma aka san haka ne, zaka sake wata takara a 2031?
Ai na faɗa, na ce daga wannan takarar ba zan sake ba.
A tambaya ta ƙarshe, saboda kamar yadda muka yi alkawari za mu tattauna kai tsaye a minti 30 a kan mu cinye lokacinka da yawa. Tambayar ƙarshe da nake so in shine wani abu ne da kusan kowa zai so ya ji an shi a bakinka. 'Yan ƙasa za su yi ta ihu a social media, a gidan rediyo, a gidan talabijin, amma ƙarshe sai ka samu da yawa su da katin zaɓe. Shin wani saƙo kake da shi ga waɗanda suke da katin zaɓe a yanzu da za su iya dangwala ƙuri'a da kuma waɗanda ba su da shi? Wani babban saƙo za ka ba 'yan ƙasar nan don ka tabbatar cewa sun zaɓe ku?
Da farko dai bari in yi kira da waɗanda suke da katin zaɓe, domin kansu da 'ya'yansu da jikokinsu, su fita su yi zaɓe. Shi ne mafitan duk matsalan da suke da shi yanzu. Bayan sun fita sun yi zaɓe kuma su tsare, su raka, su tabbatar da an ƙirga an abin.
Ya Excellency, idan Allah ya baka nasara a shugabancin Najeriya, kana da cikakkiyar lafiyar da zaka jagoranci Najeriya a halin da ake ciki?
Ni ba doktan da ya taɓa cewa ba ni da ma rashin lafiya. Na je Germany, na je Ingila, na je Dubai, duk ba wani.
Mu rufe da wannan, idan bayan an yi zaɓe
Ba ni da hawan jini, ba ni da diabetes, duka ban da shi.
Your Excellency, bayan an yi zaɓe ka samu zama shugaban ƙasa, ina son inda ranmu da lafiya a ba mu irin wannan dama mu zo bayan shekara ɗaya ko kwana 100 ka na farko mu tattauna da kai, mu ji me ka tsara akan abubuwan da muka tattauna. Muna roƙon alfarma.
Za ku gani ko sai kun yi mamaki.
Za mu zo mu tattauna in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Mun gode sosai da lokacin da ka bamu, kuma mu kanmu da muke nan dukan mu 'yan jarida, madadin abokai 'yan uwana 'yan jarida, muna godiya. Sannan kuma muna fata 'yan Najeriya su fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan tattaunawa. Saboda haka abin da muke son mu ƙara da mun so ya kai wani awa ɗaya, to amma ba mu sani ba inda za ka sake ba mu dama ci gaba za mu da tattaunawa don ba mu gaji ba.
Ba damuwa.
Eh.
Ba damuwa.
To, Your Excellency, bari in ɗora da tambaya da nake da ita. Jam'iyyar nan taku ta ADC tana rasa wasu jigajigai, musamman Katsina akwai Mustapha Inuwa, tsohon sakataren gwamnati da ya fita, akwai Lawal Daura shi ma da ya fita ya koma jam'iyyar APM, shi kuma Mustapha Inuwa ya koma ADC, jam'iyyar APC mai mulki. Yaya kake ganin watakila jam'iyyar nan taku ta ADC za ta tunkari zaɓen 2000?
Wallahi bai ba mu fargaba ba, ba mu fargaba da abin da ya faru abin nan a Katsina ba.
Katsina yi.
Amma 'yan siyasa na cewa kuda mutum ɗaya aka rasa asara ce, amma kuma ga jigajigai suna ita, kuna cewa bai ba ku fargaba ba.
Bai ba mu. To, sannan mun ɗauki misali Daura, ya taɓa yin siyasa ne? Ta yaya muka san ƙarfin shi a siyasance? Za ka ce Mustapha Inuwa ya yi siyasa, ya yi sakataren gwamnati, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu.
Har jihar Zamfara ma Aslam haka.
Idan muka tsallaka mu koma maganar matasan nan, ni da mata matasan, saboda su ne za su yi zaɓe, musamman matasa da mata. Idan muka kalla, akwai abubuwa da yawa za mu ga cewa tsarin ƙasar nan ya ba wa matasa da yawa damammaki. Sannan a wannan gwamnatin ana tunanin cewa akwai wasu matasa a wasu manyan mukamai da suke yin abubuwa. Shin matasan da suka samu dama yanzu a wannan gwamnatin, ka gamsu?
Eh, to, a gaskiya ba zan ce eh ko a'a ba, domin me, ba ni cikin gwamnati, kuma ba yadda zan in sani ko an ba su cikakken dama. Ana iya baka mukami, sannan kuma ka ga an hana ka kayan aiki.
Dungu.
Yes, ka zaman to hoto kawai.
Fasaha, kimiyya da fasaha, bari mu tsallaka kimiyya da fasaha. Ƙasashen duniya sun ci gaba, Your Excellency. Yanzu ba ma magana ake ta kimiyya da fasaha zalla wadda aka saba da na'ura ba, ana magana ne da kirkirar fasaha ta artificial intelligence. Me za ka yi don ka tabbatar cewa Shi ne kirkirarriyar fasaha kenan, saboda da ƙwaƙwalwa ce ta aka kirkira ta na'ura wadda ita za ta maka tunanin in zauna nan yanzu yanzu in rubutu ta gyara mu, zauna nan yanzu yanzu in Ya za mu inganta ta a ƙasar mu?
Me artificial intelligence da Hausa? To, ai akwai yadda ake ganewa. Ai akwai yadda ake ganewa, musamman ma kaman a jami'u. Kamar yanzu jami'an da nake da shi, idan ka ba da ansa ko kuma jawabi ga tambaya, ana ganewa ko artificial
To, ma'ana abin da muke so mu gane shine ta yaya gwamnatin ka in ta samu dama za ta iya amfani da wannan fasahar yadda Amurka, Ingila, China da ƙasashen manya na duniya suke amfani da ita wurin ciyar da kasa gaba.
Eh, za mu tattara waɗanda suke da wannan ilimi domin su ba mu shawara yadda za mu yi amfani domin a samu ci gaban ƙasa.
Amfani da shi.
Ya Excellency, kana kai magana cewa kamar lokacin da kuka yi mulki a 1999 da kuma 2003 zuwa 2007, kun kawo wa Najeriya ci gaba da kai da tsohon mai gidanka Olusegun Obasanjo.
Kwarai da gaske.
Amma kuma a halin da ake ciki, abin da ke hitowa wanda mutane dai suke gani shine kamar ainihin shi Obasanjo baya goya maka baya, musamman a takarar da kake.
To, me goyon bayan Obasanjo zai kara maka?
Amma lokacin ka ce kun haɗa kai kun ciyar da Najeriya gaba.
Eh, mun yaki tare, mun
Wasu za su ce ya kamata a ce yanzu ya zo ya goya maka baya idan domin a ci
To, mutumin da bai taba cin zaɓe ko a akwatin shi ko a ƙaramar hukumar shi ko a jiyan shi ba, don kawai arewa sun rufa mar baya kuma sun rufa mar asiri, kenan sai ya zama abin damuwa.
Ɗaya daga cikin
Ba abin damuwa ba ne.
Wato ko a jikin kai ma bai goya maka baya ba.
Wallahi.
Ɗaya daga cikin shika-shikan siyasa ko kuma cin zaɓe akwai maganar kuɗi a ciki. Wasu suna ganin cewa abin da ke baka ƙwarin gwiwa shine kana da kuɗi. Da gaske ne?
Ban da kuɗi.
To, a duniya tana Eh, akwai wanda ma ya taɓa ce mana mai ce kai ka isa ka haɗa kanka da Atiku Abubakar a kuɗi.
Ina da sana'a dai. A ina da sana'o'i dai, amma ban da kuɗi. Abin da zan
Kai mun amfani da wannan damar wurin magana da matasan da suke ganin cewa maimakon ni da na fito daga Kano in shiga kasuwar Kwari in sai da yadi, ko kuma in shiga Singa, ko kuma in shiga Wambai in koyi yin takalmi, sai in fara tunani zan zama ciyaman na local government saboda kuɗi ne da siyasa. Kana da abin da zaka ce matasa ka amfani da wannan damar?
Su gane?
Ni a gaskiya, tun na aiki na fara harkan sana'a ko kuma kasuwanci. Na taba ba da wannan labari. A lokacin da na fara aiki, ban sani ba, akwai abin da ake cewa hire purchase lokacin.
Eh, irin ka siya ka biya a hankali.
Na je wajen SCOA, na sayi pickups guda huɗu.
Mota.
Mota.
Ta ɗaukar kaya.
Ta ɗaukan mu fasinja da kaya. Na ba direbobi, kowane sati za su kawo mini
Balance.
Lissafin abin da ya na samu, sannan ni kuma ɗaukan je in biya SCOA. Daga nan na fara kasuwanci, shiga nan, fita nan, shiga nan, fita nan.
Idan aka yi zaɓe, yawanci duk sanda ka fito takara da aka yi a baya, idan aka yi zaɓe aka gama, sai zama cewa kaga baka samu nasara ba, ya kake ji?
Me abin mamaki a ciki? Dama in ka shiga zaɓe, ko ka yi nasara ne ko ka faɗi.
Me yasa baka son ka sake fitowa, kace in har baka yi nasara a wannan karan ba?
A domin
Akwai 'yan Najeriya za mu rasa wani abu.
Domin shekaru na ya kai.
Oh. Za mu iya cewa rashin son kai ne?
Ba da son kai.
Amma
To za ka mara wa baya?
Wa zan mara baya?
A lokacin ka ce, "Oh, to tun da ban ci wannan ba, to muna nan muna kallon ku."
Sai mun ga lokacin ya zo, mun ga su waye suka fita suke so.
Amma Your Excellency, wannan siyasar da ta taho ɗin nan haka, a jihar ka ta haihuwa, jihar Adamawa, gwamnan wato Fintiri baya jam'iyyar ADC, wata jigo ma a jam'iyyar ADC dan Aishatu Binani ita ma ta koma jam'iyyar NDC. Ya za ka yi ka fara saisaita rikicin cikin gida na jihar ka ta Adamawa?
To akwai jiyan da bata da irin wannan matsala ne.
Ya, amma dai musamman jihar da ke da ɗan takara su kutum kaman ka.
To ka tsaya mana ka gani ko zan ci jiyan ko ba zan ci ba.
Amma wataƙila akwai hanyoyin da za ka bi domin ka shawo kansu.
A'a.
Nisa.
Kowa ya kama yin shi.
Kowa ya ke ta Idan jam'iyyar ADC yanzu, a ya kake kallanta?
Mu je mu gwada.
Kana kallanta a matsayin yawwa mun tsone wa Tinubu da gwamnatinsa ido? Kana kallanta a haka?
Abin da ya wuce haka ma ina kallon ta.
To ya zaka yanzu hannun da kuka ɗaga musu, ya
To ku bari mana.
Amma wani abu da ke ciba jam'iyyar ADC tuwo a ƙwarya, Your Excellency, a daidai wannan lokaci shine batun shari'a nan na shugabanci da ake magana. Baka gudun wataƙila idan ka yi nasara, ɓangaren na Bala wataƙila ya je kotu, kotu kuma ta
Ba mu da shakka ga wannan shari'an don ba ta da wani ƙarfi.
Akwai abin da bai kamata gaskiya mu fita daga nan ba mu, idan yawanci ita siyasa a jam'iyyu da ake ciki, zaka ga 'yan adawa suna amfani da wata dama. Na san kayi magana a baya, har mun haɗu da kai a birnin Washington a 2019 lokacin, amma ana cice mana ma ka kasa shigowa ne, shi sa ma kuma sai ga ka shi sa na zo wurin don tabbatar da shi din ne ya zo. Yanzu ire-iren waɗannan shaci faɗin da ake yi yana da sauran tasiri a wurinka?
Ba dai kamana ba.
Ya kai ka magance abin, ko kuma ya aka ka dafe? Dan akwai wanda ba suke magana ai sun zagaya ne, suka je suka shiga suka fita, aka basu suka shigo.
Watsi Ba watsi nake da wannan don ba gaskiya a ciki, jita-jita ne ko kuma sharri.
Amma Your Excellency, bari mu koma wannan ɓangaren. Menene matsayinka game da tsare El Rufa'i da ake ciki a halin yanzu?
A ban amince ba ko kaɗan.
Kwanaki ka ce a sake shi.
Na yau ma na faɗa a sake shi. Domin ba kisan kai yayi ba, balle ka ce ko kisan kai yayi, ai sai ka kai shi kotu, kotu ita ko ta.
Ka faɗa ne don yana tare da jam'iyyar ku koko don ɗan ƙasa ne shi?
A'a. Ɗan ƙasa ne, hakkin shi ne, haka tsarin mulki ta faɗa.
Yanzu idan ka zama shugaban ƙasa, na fito na zama wani mai faɗi tashi kamar misali Malam Nasir El Rufai, ba za ka ga na shige maka hanci ka kama ni ka wurga gidan yari ba?
Banda ni, abba ba wanda fa ya kai ne kare 'yancin ɗan adam a Najeriya.
Daga ƙarshe bari mu barka gaskiya, saboda lokacin yana tafiya kuma ba na son mu Yawa, mun gode da dama.
Lokacin ya riga ya tafi.
Amma Your Excellency, za ka ce game da wataƙila gwamnatin nan ta APC ta Bola Ahmed Tinubu tana bugun ƙirjin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa.
To bari in tambaye shi guda ɗaya.
Me za ka ce kan wannan ƙoƙari ta ce tana yi?
Ba a taɓa yin rashin gaskiya irin wannan ba wallahi. Ba a taɓa yin gwamnati barauniya kamar wannan gwamnatin ba.
Me ka dogara?
Sata. Haba.
Idan kai ka hau, za a ce ai kai ma kana can gida a villa ko a office, wasu a ƙasan ka za su yi ta kwashe komai. Ya za ka magance wannan?
Ba zai yiwu ba.
Sa ido, yadda aka sa ido.
Ba zai yiwu ba, za mu ɗauki matakai.
Amma ko yau ɗin nan shugaban kasa ya Shugaban kasa ya fitar da sanarwa cewa kadarori da kuɗaɗen da aka kwato na cin hanci da rashawa, amma karkatar da su a je a tallafi ɗalibai, haka su je su ci gaba da karatu.
Masu dama ba zai yiwu ba. Wannan ƙarya ne yake, yaudara ce. Me yasa bai yi shi tun da ya zo ya hau mulki sai yanzu da za a an fuskanci zaɓe?
Yi magana akan yadda ake ta magana cewa wannan gwamnatin suna ta ayyuka a arewacin Najeriya, wasu suna ganin cewa a yadda ake akwai haka ake a arewa.
Kai zan tambaya, ka gani, ka ga ayyukan? Ina hanyar Abuja zuwa Kaduna?
An ce ana nan ana ta yin ta aiki.
Ba kana bin hanyar ba?
Eh, wasu za a ga gashi nan ana ta aiki.
To shi kenan.
Idan kai ka san abun mulki, tunda ka yi mulki har kai mataimakin shugaban kasa, yana ɗaukar lokaci yadda suke faɗa a tashi tun daga Abuja a kai hanya har Kano, a wuce Lagos, delay ne wai na wannan ma'aikata. Akwai yadda ake yi a tsere ne a yi
Kabara, mu ne fa muka fara dual carriageway daga Lagos zuwa Maiduguri zuwa Sokoto, har yau ba a kammala ba.
Eh. Amma lokacin da kuka tafi yana kamar wani kaso ne?
Mu muka fara. Don mun rarraba ne yanki yanki, domin mun san in ka ba dan kungila guda ɗaya ba zai iya aiwata ba. Don haka sai muka ba yan kungila kamar guda huɗu ko shida haka, aka rarraba musu, amma har yau ƙasa kamar Najeriya.
O kuskuren kenan kan na fahimce ka, kuskuren yana a bama mutum ɗaya yayi ne?
Kwarai da gaske.
Ya za mu yi da maganar ci gaban harkar sufuri? Idan ka kalla lokacin da mu ba mu gani sosai ba, amma mun dan samu dan lokacin na tuna da muka dawo jihar Kaduna, na ga jirgin ƙasa yana ta wucewa da kaya da sauransu. Amma tun daga wa'annan lokuta jirgin ƙasa yanzu ya zama tashin hankali, a ɗebi kaya sai dai ka ji an ɗan yi wani tarago, wani locomotive ya ta fama da mutane kiki kiki, rashawa ya sauka akan titi. Ya za ka zama nan mana da harkar sufuri a Najeriya idan har ka samu dama?
Eh to, abin da ya sa ba ɗauki matakai waɗanda suka dace ba, na ɗaya. Na biyu kuma akwai rashin gaskiya. Kan ban da haka, ka dubi ƙasashe ma waɗanda ba su kai Najeriya arziki ba. Ka ɗauki misali kamar Ethiopia ko wani, amma kaga suna da hanyar jiragen ƙasa wanda ke gudu kamar na Turai da sauransu. Ai abin kunya ne. Me ya kawo wannan?
Amma ga Excellency, mu dan koma can baya kan batun Malam Nasiru El Rufai ɗin nan. Wasu na zargin cewa kamar ku da yake jam'iyyar ku kamar ba kwa yin abin da ya dace domin ganin cewa an fito da shi.
Ba abin da ba mu yi ba.
Wasu na cewa kamar kawai takardar manema labarai ce kawai ake fitarwa ku ce ba ku ji daɗin da aka tsare shi ba.
To me kake so mu yi?
Amma ya kamata dai a ce kun yi don ku fito da shi.
Duk abin da za a yi muna yi.
Idan
Muna ba iyalin shi goyon baya, muna zuwa wurin shi, muna aika mishi sako, yana aika mana sako da sauransu.
Ana maganan cewa kamar gwamnatin tana kallon shi a matsayin barazana. Kai ma kana irin wannan tunanin?
Eh, tunda gwamnati ne wanda ba ta da gaskiya, ko me na iya faruwa.
Ya aka yi to kai da kake babban ɗan jam'iyyar da take ta adawar da za ta fafata da su, akwai wasu dabaru da kake ne wurin takatsantsan kar su kama kasa garkami?
Ni taka tsantsan? Da tun yaushe da an kama ni ai.
Me sirri da ba kama tun da aka sayar bayan an kama su.
Domin ban yi Domin ban yi komai ba, ban yi komai ba, ban yi sata ba, ban ci hanci ba, ba ruwana.
Ba tabo kenan.
Babu, ba tabo.
Mu koma wani ɓangaren na maganar ci gaban ƙasa. Mun yi magana akan lafiya, mun yi magana akan ilimi, mun yi magana akan harkar sufuri da sauransu. Mu kalli alaƙar ƙasa da ƙasa. Idan yanzu ni a matsayin wanda nake da passport guda biyu zan tashi in shiga ƙasa 182 da American passport, Najeriya in naje zan ta fama ina za ni Dubai, wannan sai ta faskara shiga. Me za ka yi dan da martabar Najeriya idan duniya ya zama cewa zan iya daga passport ina a matsayin ɗan Najeriya in ce kai na America ma bana so, saboda na Najeriya zai iya kai ni ko ina? Akwai hikimar da za a yi?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar
Idan an samu gwamnati wanda take da gaskiya da adalci da kuma son ci gaban ƙasa, ta yi duk maganin magungunan waɗannan rashin tsaro da ake fama da kuma sauran matsaloli ma gyara su, Najeriya za ta samu karbuwa. Ƙasa ce na ɗaya babban ƙasa.
Ina bari ya ƙara samu je a yi mu ya jira.
Tana da arziki, kowa zai so ya yi abin nan alaka da ita.
A Sowore ya yi wata magana, ya yi wani posting yake cewa mi isa gwamnati, in muka koma magana Yaƙi da miyagun ƙwayoyi kenan, saboda yawan yana da alaƙa da irin wannan yake sai ake tsoron Najeriya. Sowore ya yi maganan cewa a Najeriya za ka ga NDLEA sun wayi gari sun cicciɗa mara, sun taho kum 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 da takalma kawai, sun zo suna ta koya tabar wiwi, wane ne, wanda ƙasashen duniya irin su Amurka, na san ma da yawa mafi yawancin jihohin Amurka za ka ga akwai medical marijuana da suke amfani da shi a yi magunguna. Maimakon Najeriya ta dinga hallaka wannan, su suna ganin cewa irin su a me yasa Najeriya ba za ta yi amfani da wannan wurin bunƙasa arzikin ƙasa ba? Kai ne tunaninka akan in an kama irin wayannan tabar wiwi da yadda ake ƙonawa, akwai hikimar da ya kamata a yi in mutum shugaban ƙasa ne?
Eh to, wannan ya danganci idan ka samu masu ba da shawara wanda suna da hikima da kuma ilmi, waɗanda za su baka shawara a kan abin da ya kamata a yi, kana iya samun su, kuma Najeriya na da su da dama.
Wannan gwamnatin da muke ciki akwai zarge-zarge da yawa na cewa a shi kanshi shugaban kasa ana zargin cewa, kamar yadda ake zargin cewa a ai Alhaji Atiku Abubakar yana da case da America, yana da wane ne, shi ma ana faɗan cewa yana da cases ɗinsa a garin da ya karatu, harkar miyagun ƙwayoyi ta shiga kaza kaza, duka akwai irin wannan korafin da zargi. Shin mu je mu kalli wani abu guda ɗaya, maganar bogi, certificate na bogi. Akwai maganar forgery, wato certificate na bogi akan maganar tare da shugaban ƙasa. Ya kake kallon wannan zargin da ake yi? Ya tabbata a wurin ku ko kuwa ya kake kallon?
Ai ni na bayyana wannan kuma ina kai har yanzu.
To me yasa ka bayyana? Dama nan nake so a zo.
Domin ba daidai ba ne a ce ƙasa kamar Najeriya tana da irin wannan shugabanci.
Amma ya aka kuka gano cewa jabiye?
A'a, sai mu gaya maka yadda muka yi muka gano. Gashi a rubuce.
Amma yawanci za 'Yan siyasa suna da matsalar, zaka ga cewa dama yawanci za ka ga ana kuka da certificate tun zamanin baya, su Salisu Buhari, su wane ne da aka yi ta yin maganar certificate.
Gashi ba a rubuce.
Wannan ya je, in an je makaranta an bincika su ce, "We never heard of this guy." So ya za ka magance irin wannan a siyasance in ka samu dama? Saboda ya kamata ya fito mana da darajar mu.
Tilas kowane hukuma ta bincika ta gani abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba, haka ne ko ba haka.
To kai ko ka zaƙulo ne don ka kada shi?
A'a, ba na zaƙulo don ka da shi kawai ba. A'a, domin in nuna wa mutanen Najeriya rashin gaskiya ko kuma karyata takardun makaranta da sauransu ba abu ne mai kyau ba, ba zai kawo wa ƙasan suna da ya dace ba, ƙasa kamar Najeriya.
Your Excellency, abin da wasu ke magana shine kamar watakila shi shugabancin nan da ake ta magana, kamar abin da Malam Bahaushe ke ce ma na zanne mai ganin kokowa. Watakila yanzu kana zanne kana ganin ana shugabanci, kana ganin kamar ba a iya ba, sai lokacin da ka je ka kama madafin iko, sai ka ga ashe abin da kake kallo a waje ba shine zaka je ka tada a ciki ba. Wani irin su dabaru zaka yi amfani da shi watakila in ka je ka ci gaba, wato ka ci da Najeriya gaba kamar yadda kake tunani?
Ba kamar mutum kamana ba. Domin me? Domin na taɓa yi kuma na san abin da muka yi. Wanda bai taɓa yi ba ne za ka tambaye shi kuma irin wannan tambaya.
To amma Akwai babbar matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Watakila wace dabara za ka amfani da ita domin shawo kan wannan matsalar tsaro, musamman arewa maso yammacin Najeriya?
Na ɗaya dai, ba mu da isasshun jami'ai tsaro. A ce ƙasar kamar Najeriya duka yawan sojojinta bai wuce ko 250,000 ba, bai yiwuwa. Muna da miliyon.
Sha.
Ƙasar da bata kai mu ba kamar Egypt ta fi mu jami'an tsaro, ta fi mu 'yan sanda. Me yasa mu ba za mu ƙara jami'an tsaro kamar 'yan sanda?
Da za a farko
Watakila tashin farko idan kai nasara, kamar guda nawa kake sa ran za ka ƙara?
Za mu zauna da jami'an tsaro mu ga me ya kamata a yi.
Eh, da za a yi dama kayan ansa maganar rashin tsaro da sauransu, da maganar jami'an tsaro. Ka sake buɗa mana shi kafin mu gama wannan tattaunawa, ka ƙara buɗa mana shi. 'Yan sandan jiha ɓaro-ɓaro, me matsayin kakansu? 'Yan sandan jiha ana tunanin gwamnoni za su yi amfani da su su wulaƙanta wanda za su wulaƙanta, za su yi maguɗi tare da su. Ya kake kallon 'yan sandan jiha a bisa buɗaɗɗen bayani?
Ya danganta Da dokokin da suka kafa su. Dokokin da suka kafa su sun haramta wa gwamnoni amfani da su domin son biyan bukatunsu, to wannan kuma abu ne daban.
Kai kana sha'awa?
A gaskiya ba ni sha'awa.
Nisa?
Domin Ban ce mun kai ga lokacin ba.
Oh, a matakin ƙasa?
Eh, a matakin ƙasa. Ko da shike a zamanin jamhuriya na farko muna da ma NA police, ma'ana local government police.
Na ƙaramar hukuma.
To amma don shugabanci lokacin yana da adalci da kuma gaskiya, ba za ka ga ire-ire ana rashin gaskiya kuma ana cutar jama'a.
Akwai wani wuri a Najeriya ya kamata mu taɓa wurin. Yana ɗaya daga cikin inda ake kallo shekara da shekaru a matsayin wuraren da kuɗin Najeriya suke bi suna zararewa, wato ɓangaren shige da ficen sufuri amma ta ruwa.
Matan ruwa.
Sufuri ta ruwa, sufuri ta ruwa. A matsayinka na tsohon custom, ka yadda cewa arzikin Najeriya ana samun shi da yawa ta ruwa, sannan kuma ana amfani da wannan damar, zaka ga da an ba mutum shugaban yau Port Authority ko Maritime, yanzu yanzu nan ya kici ne. Ana zargin cin hanci da rashawa sosai a wannan wurin. Akwai tunanin da kake akai ko ka taɓa yarda da haka?
Akwai inda ba a cin rashawa da cin hanci a Najeriya kuwa?
Eh, nasu yayi karo suna.
A babu.
To za ka yi da irin wannan to na ko ina?
A ka hana, kana da yanci ka hana in kana shugabancin ƙasa, ba abin da ba za ka yi.
Za ka yi amfani da su EFCC ne ko su ma sun samu
Abin da ya fi EFCC ma zan yi amfani da shi in za in akwai.
Eh, wasu na ganin ma ai EFCC kanta in aka zo aka kama yanzu a Najeriya, matasa suna ganin cewa in na ci biliyan 200 aka zo aka cafke ni aka samu wata biliyan 10 ko 20 ko 100 ta fito, shikenan na sha da miliyan, sai ya gwammace sha da miliyan 100 na, amma dai sauran sun tafi, ya ba komai, na yi kuɗi.
Tsaya.
Wace hikima za ka yi?
Lokacin da muka zo, ka san Abacha muka gada ko? Shugaban ƙasa ya zo da fushi da sauransu. Sai na ce mishi, shugaban ƙasa, ba haka za mu yi ba.
Shi shugaban kasa, tsohon shugaban kasa ba?
Tsohon shugaban. Na ce muna da record kowa abin da ya sata. Mu kira kowane mutum, mu ce ga abin da ka sata, to mun bar maka ko 5%, kawo sauran.
Ba mu abun.
Ba mu abin. Haka muka yi har muka tara abin da ya Sun kawo.
Kuma sun kawo ɗin?
Ni ne chairman, Ali Gusau yana member, Attorney General yana member. Muka karɓi kuɗinmu a hankali, abin da ya fi dala biliyon 2 a lokacin.
Kuma kowa sai ya ajiye kakaɓa riga ya tashi ba kunya.
Kowa da ai yarjejeniya za mu yi rubuce, ga abin da muke da shi daga ƙasashen waje, abin da kake da shi, abin da ka kai da sauransu.
To a wannan zamanin
Kuɗin da kake gani ake satan nan fa, in kana so za ka gane su, za ka bi su.
To za ka daƙile su kar ma su zo hannu?
Kila ma aka
Eh?
Ya za a yi to ka daƙile kan ma su samu damar yi? Saboda wani a mai yanzu a yaran yanzu ka san akwai Gen Z suna kallon mu, suna jin mu, ya ce okay, in na sata 5% za a ban mun, sai in sata din. Ya za a ka daƙile kan ma a samu 5%?
A to a in ka ce za ka bi duk kuɗin, ba za ka ma samu ko ɗaya ba.
Oh, to ina za su kai su?
Kwarai da gaske. Akwai wani yanzu haka yana minista, ya yi gwamna ma. Ina zuwa America kullum sai in same shi da gashi haka.
Azaba.
Sun ce, kai me yasa ba za ka koma ba? Ya ce ai yana riƙe da kuɗin Abacha. Na ce dawo. Ya dawo, muka ce to ga kuɗin Abacha da yake hannunka, dawo da su ka riƙe kaza. Ya dawo da su.
Ya zo ya ci gaba da
Ya zo ya dawo har ya zama sanata, har ya zama gwamna, har ya zama Ya dawo da kuɗin.
Amma ya ba da gudunmawa bayan wannan?
Ya Excellency, da
In ka ce za ka kai shi kotu, to wallahi sai ku zauna har Har
Kuɗin zai zaman sa a can.
Excellency, da ƙarshe ƙarshe, menene matsayinka game da ko kuma matsayinka game da mata da matasa a Najeriya idan kai nasarar zama shugaban ƙasa?
Ai na faɗa maka ba jam'iyyar da ta ba matasa da mata yanci kamar jam'iyyar ADC.
Wato za su warwasa yadda ya dace kenan idan
In ka dubi duk waɗanda ma 'yan takara yanzu, musamman daga State Assembly zuwa National Assembly da gwamnati, za ka tarar duka matasa ne.
Rufe mana saboda lokaci ya tafi.
Ce da kai da wanda yake Duk kun haura shekaru haka, kun wuce 60 70 da ake magana.
Me shi da ma ce a daga nan ba zai kara ba ko?
Babu wani.
To idan mu rufe da wannan, saboda a dole mu karkare, saboda mu tsaya a lokacin da muka cewa masu kallon mu da sauraro cewa ba za ta wuce awa 1 ba. Idan ka kalli duk abubuwan da yake faruwa, jami'an tsaro suna ɗaya daga cikin waɗanda ake magudin zaɓe da su.
Bisa yadda kowa yake gani, zaka ga akwai nagari a cikinsu, amma akwai ɓata gari a ciki.
Su nawa ne? Su nawa ne? Su nawa ne?
Wane kira za ka yi musu su ma su zama ba ma sai ka sa ido su zama mutanen
Idan sun ga yawan jama'a sun fito, ba abin da za su yi. Kuma balle ma gwamnati wadda take da baƙin jini kamar wannan gwamnatin da rashin adalci, tsinanniyar gwamnati.
Kana ga ta bi ta baya baƙin jini?
Ba a ma magana, ni ban taɓa gani.
Wasu suna cewa fa Buhari ya yi mulki a ba su suka gada.
Wa'annan su.
A to, muna godiya sosai. Daga ƙarshe ne, menene saƙonka ga 'yan Najeriya? Mu rufe da wannan.
Sako na ga 'yan Najeriya shine su fita zunzurutu, su jefa ƙuri'a, kuma su kare ƙuri'ansu, su tabbatar da abin da suka zaɓa shi ya bayyana, shi ya tabbata.
To, muna godiya sosai, Your Excellency.
Kuma mun gode.
Na gode, kuma in Allah ya so.